Amma me yasa aka ce jam'iyyar APC ba ta girmama talakan ƙasa?
Waye ya faɗa? Ba
Kaga a wajen ɗan Jimme mai dogon Indomi, haka na a wajen ɗan Salele, duk na ji wannan zance a wajen su.
Allah ka shirya ɗan Jimmai da ɗan sa daidai. Su ma suna ƙazafi, Allah ka shirye su da zinde, Allah ka raba su da zinde. To ai daman shi dandalin Indomi ai haka muke mar addu'a kamar yadda muke tsaro addu'a ko?
Eh, sun ce ko an rufe bakin kura da zuma bai kamata a manta da haƙoranta ba, a jira.
To ita yana ruwan kura da zuma ma in ba jini ba. Da ma jini ita ya da ya ba mata jini, Kabiru. Eh, a haɗa mata da kashi tunda ba ta da haƙuri akan jini da kashi.
Wato APC kuna abin da kuke so, Alhaji, ku dangwala ku sana.
A'a, kowa fa da garin su.
Kar ka kai shi ka baro shi, dutse baya motsa saboda kururuwar tsuntsu.
Ai daman bai daka tani ba, da ya daka tani ai zaune zai yi.
To amma Alhaji Garba, ga tambaya.
To tambaya ce ka zo da ita yanzu?
Me yasa dutse yake jure ruwan sama, haƙuri ko rashin kafafun tafiya?
To shi abin da yasa yake jure ruwan sama ba zai bar komai ba. Sai dai ya ƙara masa kwalliya. Duk dukan da ruwa zai wa dutse, wallahi sai dai ya wanke shi ƙara makyalli.
Ana tsammanin a ɗebo 'yan takife da 'yan taware da a zuba a ciki.
In wannan za ka yi sai ka ce wa yake fidda mutane, wa yake limar da mutane. Kaga shi kaga ai da ya ga ana mutuwa a Bagwai ko? Amarya ta mutu, ango ya mutu, ya ce to kun ga duk a daina wannan wahala. Ga jirgin zamani, ku hau ku tsallaka.
Na baba, na baba.
Ni to ai da sai ka ce ga da mai jirgi da mara jirgi ne aka ja haura ruwa.
To.
Eh, mara jirgi ina tsiwa, mai jirgi ina kinkin tsawa ko? To kaga sai aiwa mara jirgi faɗa mu ce ka lallaba mai jirgi ku hau tare. Amma ka zo ka dinga wani sha tale tale zance a sarari. Eh, mu je Kabiru.
Garba Kore ya ce farin furici da farin fata da kullum ake fafatawa kan gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya nuna ƙwarai ba son rai 'yan Najeriya sun gamsu, abin da ya sake nana ta cewa ba da jimawa ba duk wata matsala da ke zama wahala 'yan Najeriya za a yi dabdala a kanta.
To Kabiru, kaga shugaban ƙasa ɗan siyasa Tinubu yau ya tashi da wani abu, ko ce maka tun jiya ranar Mandi. Ya ce dukkan fastocinsa da suke garin Abuja wadda masoya suka lalleka. Ya ce to abin ya yi wuri, duk abu a cire a yage dan a baiwa kowanne ɗan jam'iyya dama shi ma ya sa nasa. To ka ji dimokuraɗiyya fa.
Alhaji Garba, da ya kai wata magana, ku fito ku gaya mutane gaskiyar zance.
Ga a to ni abin da na gaya maka nan ai shi yake faruwa, ka binkita jaridu da majallu ko kuma ka binkita tarayya ko ka binkita gurare. Yanzu dai gashi nan ya ce duk hotunan nan da aka sa nawa akan tituna an zaƙe da yawa. Ya ce ai ba ni kaɗai ne ɗan siyasa a Abuja ba, ba ni kaɗai ne ɗan siyasa a Najeriya ba. Sai ko ina na leƙa, ya ce sai in ga hotona. Ya ce kai ku cire.
Wato a tsaya a kawar da matsalar tsaron Najeriya kenan.
Wace abin da yake gaban mu yanzu tsaro, Allah ka tabbatar mana da tsaro. Ka ji 'yan siyasa na ƙwarai, 'yan siyasa na gaske. Da can fa wani ma a 'yan siyasar baya in ka yage mafansa kotu za shi. Ka na ta faɗa an cire mun fansa a unguwar Koki, an cire mun fansa a Dala, an cire mun fansa a hanyar Abuja. Ya ta faɗa shi kaɗai. Ba za mu yadda ba ana yaga mana fansa. To
Alhaji Garba, in gaya ma wata magana.
To Kabiru, bismillah.
Daɗin baki yana ɓoye dafin zuciya a wajen wanda ba shi da lissafi ne.
Ai musulunci ma cewa ai wal kalamu da magana mai daɗi. Yanzu ai in ka lura da abin da ya faru, ai yayin mutanen Najeriya magana mai daɗi, musamman 'yan jam'iyyun adawa da suke ganin ana musu karfa karfa ko? Ai ya baiwa kowa dama. Ya ce ya kamata in daga hoto na an gana ɗan adawa. Ai ka ji dalilinsa ko?
Wato yana al'amarin nan maciji mai hankali baya cizon banza ko?
Yau bici ce wanne mai hankali a ciki? Ai mu ba mu san wani mai hankali ba, kowanne garka rabe shi, duk mahaukata ne mu cizai, ina ruwanmu da su.
Wato ba wannan ba wani tsari ba ne na nuna cewa 'yan Najeriya tsaron ƙasar nan shine a gaban ku, kuma alhali ta ƙarƙashin ƙasa ba shi kuke nufi ba.
To baka ji abin da ya gaya wa sojojin Najeriya ba ma?
Me ya ce musu?
Baka ji ba tsakanin jiya da yau din ya ce ina kira ga sojojin Najeriya su daina siyasa. Kar su shigo siyasa. Ba tsarin su da suke na aikin tsaro bai shafi siyasa ba. Ba ma son siyasa. Ka san in ka lura ai zaka ga ana zurfafa maganganu wajen Zamfaran nan ko?
Na ji ma ya ce wai a shirye gwamnatin tarayya take ta ƙara musu kayan aiki.
Ya ce duk abin da suke buƙata na tsaro su yi magana a ƙara musu, amma ban da siyasa, ban da maganar siyasa. To ka gani, ka ga wannan dan Allah wanda shugaban kasa ka taba ji ya ja kunnen jami'an tsaro akan siyasa, ka taba ji? Gaya mun.
Alhaji Garba, wannan irin al'amarin nan ne mai jin yunwa yana jin ƙamshin miya tun daga nesa.
To yi mai jin yunwar?
Eh.
To Allah sa rabansa ne, ai shi sa ya kaci wai unguwa da azumi ta fi ƙanshi a garin musulmi. Eh, da azumi yamma ta yi unguwa ta fi ƙanshi saboda
Kaji yana ƙara nesanta sojoji da mulkin ƙasa saboda darɓa da ragada da romo da ake kwasa ko?
Kuma an dai ja kunnen sojoji An ce su rabu da 'yan siyasa kuma su cire kansu daga cikin siyasa su tafi su yi aikin tsaro. Yawwa, idan minista ne kai, daman kai minista ne kai na siyasa. Idan kai jami'in tsaro ne, to jami'in tsaro ne kai wannan.
Alhaji Garba, ga tambaya.
Bismillah, Kabiru.
Duk lokacin da kare ya mafarki da kashi, menene zai faru ga masu tumaki?
In karan ya farkin, wa zai gaya wa? A ina yake mafarkin? Ai shi ko ya mafarki ko bai ba, mai cizon tumakai ne shi, musamman in mugu ne shi, daman mai cizo ne ko? Ai ba ruwan mu da mafarkinsa, daman ba mu san yana yi ba ma, mu ba mu san yana yi ba ma, bare mu gane. Ya je can da abinsa. Amma dai ina so ka sani wannan abubuwan guda biyu, Tinubu ya nuna ɗan demokuraɗiyya ne shi, kuma ya nuna zai wa ƙasa adalci a zaɓe. Ya ce
To amma dai an ce ana kiran shi bulo.
To.
A yi gini da shi.
To.
A manta da shi.
To shi bulan?
Eh, kuma a bar shi a waje, wato talakan Najeriya kenan.
A talakan Najeriya, to ai yayi nagarta kenan in dai
A shi ne tsarin da APC take tafi da ƙasas.
A'a, ai bayani kai ko irin naka na karin magana ko?
A wannan karin magana ce, gaskiyar zance ne da furcin 'yan ƙasa.
A'a, in dai gaskiyar zance ne, ai talaka ba zai zama bulo ba, talaka ai bai daraja ne, bulo ko ai bai da daraja dan adam ko?
Ma'ana wai su ne abin da ake gina kowace irin gwamnati, musamman ta APC na, amma a ƙarshe kun watsar da su.
To baka gama abin da zai baka sha'awa da talaka ba?
Eh.
Duk kuɗin mutum ya mutu sai ka gan an zo ɗaukar gawa shi zai runguma? Kaga talaka da yake, ai talaka kaga talaka saƙon Ubangiji ne shi ma, ai kaga da mai mulki da talaka mai kuɗi kowa an ba shi darajarsa.
Amma me yasa aka ce jam'iyyar APC ba ta girmama talakan ƙasa?
Waye ya faɗa? Ba
Kaga a wajen ɗan Jimme mai dogon Indomi, haka na a wajen ɗan Salele, duk na ji wannan zance a wajen su.
Allah ka shirya ɗan Jimmai da ɗansa daidai. Su ma suna ƙazafi, Allah ka shirye su da zinde, Allah ka raba su da zinde. To ai daman shi dandalin Indomi ai haka muke mar addu'a kamar yadda muke tsaro addu'a ko?
Eh.
Eh, Allah ka shiri dandalin Indomi ai da nagari a ciki da kuma yan zinde a ciki.
To fa.
Eh, duniya ai daman an yi kowa da nasa ai. Kaga kowa da daban ga suna haka aka yi. Amma dai wannan zance da ka ɗauko a matsayin su, ina ganin baka yi musu adalci ba. Amma tun da haka ne, mu abin da za mu kallata mu nemi shirya mana gaba ɗaya, Allah ka shirya mana ƙasar ko?
Dai a jihar Borno, APC an ce ta lashe zaɓen ciyamomi baki ɗaya, wanda an ce da an bari an dangwala da an ji kunya a jihar Borno.
To ai zaɓen local government a Najeriya haka ke yi. Jam'iyya mai zaɓe ana mata kara, akan yi kara. Kaga yanzu kamar yanzu shi gwamnan Maiduguri yadda
Ana yi mata kara saboda gudun ko kara da kara?
A ai gwamnan Maiduguri ai na kowa ne. Ai wannan gwamna Zulum, ƙauye da birni mutanen Maiduguri cewa suke a ƙara masa tenuwa. A ƙara masa tenuwa. To kuma kaga ba yadda za a yi mutanen Maiduguri su kada shi. Ya tsaya sau da kafa, shi kaɗai ne ya dinga shiga daji fa ana artaba da shi.
Amma dai ai mutanen jihar Borno sun magana.
To suka ce me?
Sun ce ko an rufe bakin kura da zuma, bai kamata a manta da haƙoranta ba, a jira.
To ita yana ruwan kura da zuma ma in ba jini ba. Da ma jini ita ai da ya ba mata jini, Kabiru. Eh, a haɗa mata da kashi tunda ba ta da haƙuri akan jini da kashi.
Wato APC kuna abin da kuke so Alhaji ku dangwala ku sana.
A'a, kowa fa da garin su. In ka lura a siyasar arewacin Najeriya ai Zulum yana daga cikin gishirinta ko? Ka ga idan kai gabar katar da mai mala, katar da zuciyar APC, kana ji?
To da yake ma kana magana APC, in dai jirgin ka akwai mai malula mu sauka a Katsina.
Mu je garin Dukko.
Ka san Malam Dukko ya dan magana.
Duk ɗan mutumin kirki mai
Ya yi zagayen ƙananan hukumomi guda 34 domin gaisawa da manyan ƙasa da kuma 'yan siyasa da kuma sake karɓar buƙatu domin a zuwa aiwatas.
To bayan ya zagaya su ɗin nan an yi empowerment ɗin nan?
Ya wato 'yan adawa sun ce wannan salon yaƙin neman zaɓe ne. Amma Malam Dukko ya ce fa ko yanzu kasuwa ta tashi ɗan koli ya ci riba a wani martani da ya maida musu.
Ai ba a kai wannan jallan ba. Duk kwararra ai yayi daidai da izaga yake demokuraɗiyya, shi yasa zai kada ku zaɓe. To zaune zai yi? Ai kaga. Wai ɗan gata ne ya sha riga ga mota kuma ɗan talaka yana bacci, gashi kuma kullum ɗan gata a titi ko? Ranar talaka ya zo ya ce da ɗan gata ina bara, ya ce to ai kai ba za ka samu ba. Kaga dai ga riga ga mota ga gida ga tuwo ga abinci ga komai ko? Amma ka gani ban zauna ba, amma kai saboda wata kana zaune, kai da baka samu ba baka kama hanyar samu ba. To ya zan samu in baka? Ka tafi nema.
Na baba, 'yan sabuwar tafiyar ADC a jihar Katsina suna can ƙarƙashin ƙasa suna gini aka ce.
Yanzu kai magana Maiduguri mun cinye zaɓe, to ai ba mu zauna ba. Yanzu su mutanen Katsina gaba jam'iyya, jam'iyya ma sun rasa wacce za su, kuma suna ɗaka suna suka, suna adawa. Shi kuma ga shi ga gwamna Ga local government, ga empowerment bai zauna ba, ga aiki a ƙasa, ga aiki a sama, kuma ga shi baya bacci, yau yana nan, gobe yana nan. To ya zo su ka dan me za su zo su ka da shi? Kuma wai har da gori ma wai campaign ne. To da me yake so, me kuke so yi muku? Ai ya zaga gari in nuna mutanen gari, ni ne duk kwaraɗa, ne muku rijiya, ne muku injika, na ba ku kayan noma, na samar da taki, asibiti na yi magani, na gina asibiti, na gina masallaci, na gina makaranta. To me kake so yi kuma bayan wannan?
Alhaji Garba, kar ka kai shi ka baro shi, dutse baya motsa saboda kururuwar tsuntsu.
Ai daman bai daka ta ni ba, da ya daka ta ni ai zaune zai yi, ni na ruwa na. Ai kaga saboda bani bai daka ta ni ba, a tafa yake kullum duk kwaraɗa yana local government ba local government 30 da wani abu bai zauna ba, ba inda ya zauna.
Ai ku san ce wannan lokaci in an zira gugan a rijiya, kuringa za ta riƙe shi.
Abin da ya shigar da gugan shi zai fito da shi da ikon Allah. Ai shi ne tanadin shari'a kansa yake kullum.
To a nan ma dai gwamnatin tarayya ta kaddamar da aikin titin wuji-wuji a jihar Kano na naira biliyan 47.
To ka san ran nan mun yi magana muke cewa wannan aiki ma ake cewa daga ina yake ko? To yanzu an gano cewa ashe ma'aikatar gine-gine, ma'aikata wato ina ata yake minista ko?
Ai jiya ma ya je ya kaddamar da shi.
An ce shi ya zo ya kaddamar da aiki, to ai kaga mu sai kai ta zaton wai ana zaton wuta a makera in ji Bahaushe, sai ka tadda ita a masaka zamani.
Amma gwamnatin jihar Kano ita ma fa ta ɗanyi azarbaɓi, ta je gun ta ɗanyi tsalle-tsalle.
To ba garinta ba ne?
To.
Ke da aka zo garin ku za a yi muku shadda, ba dole ne ku ja ƙasa ba ku zubar?
To fa.
Su ai waɗannan abu da gwamnatin Kano ta yi, ai shi ake kira haɗa kai, shi ne girmamawa da arziki. Aiki ne zo garin Kano, kai baka iya ba, tarayya zo za ta yi maka. Ƙarƙashin ata ko?
Eh.
To ai kaga an samu abin nuna, an samu abin faɗa ko
Ata ɗan gidan sanata Barau.
Allah sarki, Allah ba da ladan wannan aiki, Allah ya karɓa.
To amma Alhaji Garba, ga tambaya.
To tambaya ce ka zo da ita yanzu?
Me yasa dutse yake jure ruwan sama, haƙuri ko rashin ƙafafun tafiya?
To shi abin da yasa yake jure ruwan sama ba zai mar komai ba. Sai dai ya ƙara masa kwalliya. Duk dukan da ruwa zai wa dutse, wallahi sai dai ya wanke shi ya ƙara ma kyalli.
Na baba, na baba.
To dan me zai ji tsoro abin da zai gyara ka, dan me zaka ji tsoronsa?
To anan ma dai a yau an sake turo saƙo.
To saƙo na me kuma?
Saƙo ne a shafin zance da masalaha.
To.
Aka ce mutanen wani gari da ake kira ɗan Dimfike.
To ɗan Dimfike.
Sun tafi wani gari ɗaurin auren wata yarinya da ake suna Rakiya Shanema.
To.
To kafin a isa garin, da yake lokacin damuna ne, sai aka iske kogi ya kai ya kawo.
A garin su Rakiya.
A cikin tafiya akwai wani gajere matashi mai ɗan kuɗi.
Allah sarki.
Da ake cewa ɗan baba gajere.
To.
Ya ce shi ne ya kamata ya shiga wancan kogi ya gwada zurfin ruwan.
Allah sarki.
Wasu suka ce a'a, a dai saka Bala Dogo a gwada a gani.
Allah sarki.
Rigima dai ta harke tsakanin waɗancan mutane abokan tafiya.
Su a tsakaninsu.
Eh, mafi yawa suka ce a ƙyale ɗan baba gajere ya shiga saboda ana tsoron a ɓata masa rai kai ya daina bada kuɗi.
To.
A'a, sauran kuma suka ce Bala Dogo shi ya kamata a sa ya je gwada.
To, Bala Dogo da Audu.
Saboda haka aka ce ana neman shawara Alhaji Garba Kora Dawakin Kudu. Wai gajeren ne ko dogon, wa ya kamata a bashi dama ya sa kafa ya gwada tsayin ruwan nan?
Shawara zan ba ta tsallaka ruwan?
Eh, tunda har yanzu ana bakin kogi.
To ai wannan sokwanci ne, sai su nemo jirgin ruwa ko komi.
To fa.
Eh, sai su hau komi, da dogon da gajeren ba wanda zaka gane, kalau za su tsallaka.
Eh.
Eh, a ɗora su a komi, Kabiru.
In kuma duk babu wannan abin da ka kawo, ya za a yi?
Sai a fafa aure ruwan, dan dogon da gajeren kowa shiga limewa zai yi.
Eh.
Eh, a shi ruwa ba ruwansa da dogo, ba ruwansa da gajere. Ruwa da yake cinye raƙumi? A'a, to ai inda na ɗauka haka zan faɗa, kai bayan da ka faɗa min ba haka na ji ba?
To.
Yi me na tanki ya haura ruwa.
Amma idan adalcin za a yi ko ba a neman kasada a nutse, dogon ko gajeren wanne ya kamata a ɗauka a saka a ciki?
A'a, in dai fa ruwa za a tsallaka, to su tambayi iyayensu, ban ba su da iyaye su suka to?
To.
Ai za ka yi tafiya sai ka tambayi babanka ko kakanka ka ce zan je guri kaza, ya zan yi tsallaka? Eh, an ce mai kaka baya taɓewa ko?
Amma dai a ka'ida kai in kai ne a cikin waccan tawagar, dogon zaka ce a fara gwada ko gajeren?
Ni ba zan ma soma ba sai na samu mai jirgin ruwan ce tsallaka da ni. Eh, na hau kwale.
To amma da kake magana jirgin ruwa, sai na tuna jirgin ruwan da mai girma sanata Barau kai Bagwai.
To, jirage zaka ce.
To.
Eh, ai jirage ne, ba ɗaya bane ai.
A ba ma ɗaya bane, Alhaji Garba.
A'a, ba ɗaya bane. To zancen naka ka fito da shi sarari yanzu.
Ban gane ba, ka kai mun haka.
A'a, to ai kai da canza gaye kai ko?
To.
Eh, da kai ba dama kuma ka bullo.
Na baba, na baba mai abin mamaki.
Eh, ba wanda ya san gobe da Allah, Kabiru.
Ai tunda ana magana jirgin ruwa kuma na ga shi ne mai jirgin ruwa.
To sai hawa abinsa, in kuma ya yi tausayi ya ɗora bayan Allah ko?
Eh, ya hai da su?
Eh, daman da ya so jirgin ai ba shi yake hawa ba.
Kana tsammanin a ɗebo 'yan takife da 'yan taware da a zuba a ciki?
In wannan za ka yi, sai ka ce wa yake fidda mutane, wa yake limar da mutane. Kaga shi, kaga ai da ya ga ana mutuwa a Bagwai ko? Amarya ta mutu, ango ya mutu, ya ce to kun ga duk a daina wannan wahala. Eh, ga jirgin zamani, ku hau ku tsallaka.
Na baba, na baba.
Ni to ai da sai ka ce ga da mai jirgi da mara jirgi ne aka ja haura ruwa.
To.
Eh, mara jirgi ina tsiwa, mai jirgi ina kinkin tsawa ko? To kaga sai ayawa mara jirgi faɗa mu ce ka lallaba mai jirgi ku hau tare. Amma ka zo ka dinga wani sha tale tale zance a sarari. Eh, mu je Kabiru.